Assalamu alaikum. Barkanmu da fara haɗuwa a cikin wannan sabon shirin naku mai farin jini, wato So Daga Zuciya. Kamar yadda kuka sani, har yau har kullum an kasa gane menene so, yaya kamanninsa suke, ta yaya ake gane shi, ta yaya yake yin tsiro ya rassa a cikin zukatan bil'adama. Shin kuna da labarin cewar so ba iya bil'adama kaɗai ne ke yinsa ba? Hatta tsirrai, tsuntsaye, dabbobi, har ma da mutanen ɓoye, su ma suna da hanyoyin da suke isar da nasu hanyoyin na soyayya.
Daga zuciya, so daga zuciya. Mai so idan yana so a yi masa fatan kai.
So kenan wanda ba ka iya sarrafa shi, sai dai ya sarrafa mutum duk ƙarfinsa, ya sarrafa mai iko, mai mulki, har ma da masu makami, ya sarrafa talaka har ma da mai kuɗi. So kenan. Yaya kamanninsa suke? Ta yaya ake gane shi? A cikin wannan shiri duka za ku ji. So Daga Zuciya shiri ne da yake zuwar muku daga shafin mujallar Matashiya da ke Facebook a dukkanin ranar Juma'a.
Mai so idan yana so a yi masa fatan kai. Mai so idan ya
Ƙauna da soyayya, shin suna da bambanci? Ta yaya suke tasiri da yake daɗewa a zukatan ɗan adam? Sau da yawa a garuruwanmu na ƙasar Hausa akan sami rabuwar aure da rugujewar soyayya. Me yake haifar da ita? Ta yaya za ka kwantar da hankalin matarka? Ta yaya za ka tarairaye ta? Ta yaya za ki tarairayi mijinki? Ta yaya za ki lallashinsa? Kulawa, yabawa, duka a cikin shirin So Daga Zuciya.
Zuciya. So daga zuciya, daga zuciya, so daga zuciya.
Akwai hanyoyi da dama da kan iya sace zuciyar mace ko ta namiji, wanda ake iya tafiyar da su salo-salo, hanyoyi daban-daban na aiki ne, furtawa da baki, har ma da saƙon da ake isarwa ba tare da furtawa ko wani dogon aiki ba. Wannan yana ƙara danƙon soyayya da kuma jimirin daɗewar ƙauna a tsakanin masoya. Shin ko kun san masoya su ne alƙalai da lauyoyin kansu? Su suke iya aikata laifi, sannan su warware laifin daga zukatansu ta hanyar aiki, musamman wanda yake sace zuciya. Kallo ɗaya tak za ka iya yi domin sace zuciyar masoyiya. Haka zalika, za ka iya samun kallo ɗaya tak daga zuciyar masoyiyarka kuma ta tafi dukka da tunaninka, ka zamto ba ka iya sarrafa kanka sai yadda ta yi da kai. Ba ita ke da wannan ikon ba. Saƙo na so daga zuciyarta da ta aika cikin zuciyarka shi ne yake yin naso, ya ci gaba da wanzuwa, ya yi tsiro, ya ‘ya'ya, ya kafa rassa ta yadda babu abin da zai iya ture shi a cikin zuciya. Hakan yasa za ku ga mutum ya iya haukacewa a kan soyayya. Kun san fa babu abin da ba ta sakawa. Kada ku dinga ganin laifin mai aikata soyayya ko kuma ya aikata wani abu, domin tana iya gusar da hankali yayin da ta bijiro domin samun muradinta, akan iya aikata komai. Amma fa wannan shirin ba yana bayar da lasisi wajen aikata laifi ba. An uzuri kawai yake nunawa na yadda ake iya shiga ɗimuwa, damuwa a sanadin rashin masoyi ko kuma masoyiya. Shimfiɗa ce a cikin wannan shiri. Mako mai zuwa za mu ɗora a cikin wannan shiri na So Daga Zuciya. Ga kaɗan daga kalamai da za ka iya furtawa masoyiyarka ko ki furtawa masoyinki.
Mai so idan ya gigice sai dai a yi mai uzuri. Mai so a bar sa
Ki kasance cikin farin ciki ta yadda nake tabbatar da cewar kina jin daɗin kalamaina a wannan lokaci. Babu shakka, babu kokwanto, ko da rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Muryata tana nishaɗantar da ke.
Daga zuciya, so daga zuciya. Mai so idan yana so a yi masa fatan kai.
Baka tare da ni a wannan lokaci, amma na tabbatar ina nan a cikin zuciyarka. Idanunka kuwa da zarar ka kulle su, babu abin da za su gani sai fuskata. Fatana mu kasance tare a cikin wannan shauƙi na kulawa don ɗorewar soyayyarmu. Ka kula min da kanka. Bisalam.